Ta zama irin na da babu, wanda dama duk wanda ya zo duniya su ya taro, su ya rako, su zo a yi wannan aikin na kira zuwa ga Allah. Da dukkan manyan shehunai da muke tare da su, musamman sahibina a Sheikh Muhammad Abdurrahman Nazifi Alkarmawi, da sauran dukkan wayanda muke tare da su daga manyan shugabanni na ɓangaren jagorancin jikunan mutane da masu jagorancin arwahu na mutane, na karanta muku sallaman musulunci da duk wanda ya zo daga Duyufur Rahman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don Allah ‘yan uwa, muna buƙatar kowa ya tara hankalinsa ya saurari me za a ce na 'yan mintuna. A cikinmu nan akwai wanda karatu shi da shi sai watan maulidi ya kama. In aka gama maulidi baya jin komai sai abin da ya ga dama. Yana da kyau a tara hankali don sauraron me za a ce. ‘Yan uwa, yanzu maulidi idan an zauna, ɗazu ɗaya daga cikin wasu shugabanni ke gan ya ce akar mukalla maulidi ya zama raddi yanzu. Na ce dole abin da muke maulidi don shi an hana mu mu faɗa gaba ɗaya. Na ce abin da ake faɗan ma ai don shi ɗin ne. To muna wani irin zamani wanda mai hankali ya tara hankalinsa ya fahimci abin da ake magana a kansa. Wannan zamanin da muke ciki, tun da ake zamani mai haɗari a rayuwa, ba taɓa zamani irin wannan ba. Babban haɗarinsa, Allah ya shirya maka wannan rayuwa da baka numfashi kullum 24,000 kana zuƙa kana fitarwa. Ya baka tunani waridi 70,000 kullum ya shiga zuciyarka ya fita don wani abu da ake so a yi. Wannan abun ko shine bautar Allah da za ta kai ka ka shiga aljanna ka waɗa nima har abada ba fita. Idan ba a same ka a wannan gida ba, to za a tadda kai a ɗayan gidan. Ɗayan gidan ka shiga, kana zama cikin bala'i, kai da kwanciyar hankali ko numfashi mai daɗi a baka ba za a baka ba, zaman wuta har abada haka yake. To ya kamata mai tara hankali, mutum mai hankali ya tara hankalinsa kan wayannan matsaloli da ake kansu. Ba nemi a yi wata magana akan wani maudu'i mustaqilli wanda za mu yi magana kansa ba, amma dai a gurguje tare da duba da lokaci, duk da dai wannan shine jawabin ƙarshe wanda aka dace jikan Annabi Muhammadu muhaqqiqun nasibi aka bashi magana. To a ciki akwai godiya ga duk wanda izo gidan Annabi Muhammadu a tarayya da shi kan tattauna kan rayuwar manzo Allah. ‘Yan uwa, kuma da hankali. Haɗarin wannan zamanin, ‘yan uwa, shine fita daga addinin musulunci, kamar yadda mutum kibiya take fita daga abin harbawa, shine baka an ɗame baka aka saki kibiya tana fita fit. Wallahi a yanzu, ‘yan uwa, wani mutumin ne zai gaya ma wata kalmar yana faɗa, ba sai kai magana ba, kana yadda ka fita daga musulunci. Ya kamata mai tara hankali mutum akan wannan. Kuma kai musamman samari, kullum kuna kan midiya, kuna jin maganganun malamai miyagu, wanda kalma za a faɗa, wallahi azim, kana yadda ka fita daga musulunci tamaman. To sai aka turo yanzu abin da ake kira kansa Maulana Sheikh Muhammadu Nazifi. Yanzu muke magana, ya ce akar mukalla ya zami na ce waccan magana batta ta zama irin na da babu. Ka san duk wanda ya taɓa karatu yanzu ya sa wandan ƙarfi.